Assalamu alaikum masoyana maza da mata, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin namu da yake kawo mana wato shawarwari a bisa tsarin rayuwarmu. Wato wannan shawarin da za a bayar shine wa 'yan uwa, wato mata, 'yan mata kenan ba, masu yin ado su fita, wato samari su gansu su ce suna so. Wato shawarin da za mu iya baku shine, har ga Allah, idan saurayi ya zo ya ce miki yana son ki, kafin ki amsa soyayyarsa ki tabbatar da eh lallai wannan saurayin mai sana'a ne, a'a mai gaskiya ne wanda ba zai yaudare ki ba, sannan kuma mai lallai yana da tarbiyya sosai sosai. Sabida wato ku rinƙa yin tunani gurin amsa soyayya da mutum kafin ku ce kuna son sa, har ga Allah. Sabida yanzu 'yan matan sun ɗan yawa ne a duniya, wanda wato ba a samun dama a ce kowanne wai sai an yi an aure, sakamakon mazan sun yi kaɗan, ba ma mazan ne suke kaɗan ba. Wato yanzu kafin ki samu abun hannun da mutum yana yin sana'a yana samun kuɗin da zai iya auren, sai ki samu in a cikin samari kan guda 100 zai iya wahala a samu kamar misali kamar guda 10 wanda za su iya auren, duk sauran ba za su iya aure ba, yaudara ne. To amma ku shawarar da nake so na baku a nan gurin, dan Allah dan Annabi ku san wa'inda za ku rinƙa yin soyayya da su. Sakamakon idan mace fa ta lalace rayuwarta guda ɗaya, to he ta yi sanadiyyar lalacewar mutane kusan guda 10 ko guda 20. Idan kuma namiji ne, shi duk lokacin da ya dawo mutum mai arziki ya musulunta ya daina duk wannan abin da yake yi, zai samu matar da zai aure. Ke ko ba lallai ki samu mijin da zai aure ki ba. Dan haka dan Allah, gurɓacewar rayuwar 'ya'ya mata ba ƙaramin illa bane a wannan faɗin duniyar da muke ciki. Ya kamata a ce ku yi tunani da hankalinku, dan Allah da Annabi. Duk mace mai hankali idan ta ga wato shi saurayi ba auren ta zai yi ba, to lallai dan Allah ta samu su rabu lafiya ya.